Bayan kwashe kwanaki 30 da al'ummar musulman duniya suka yi suna azumin watan Ramadana da sauran ibadojin da ake a watan Ramadana din. To a ranar Lahadin da ta gabata ne al'ummar musulmai suka ije azumin, inda suka gudanar da bikin sallah karama. To sai dai a wannan karan an gudanar da bukunkunan sallah ne ba kamar yadda aka saba a baya ba, inda kowa ya gudanar da bikin sallah a gidansa tare da iyalansa ta sanadiyyar cutar coronavirus. To shirin Gari Ya Waye ya kewaya cikin gari domin ganin yadda al'umma suka gudanar da bukunkunan sallan a gidajensu. A tashin farko mun fara ne da jin ta bakin wasu daga cikin iyayen al'umma da kuma wasu malama game da yadda aka gudanar da wannan sallan a cikin gidaje.
Sunana Usman Sani Sarkin Baduku. Muna gida, ba inda muka je, kamar yadda umarnin da aka bayar, ba wanda ya fita, ba wanda ya je wani wuri, saboda ƙoƙarin bin doka da kuma kariyar kai da neman zaman lafiya da kare kai daga abin da zai zama cuta a gare mu. So mutane sun yi ƙoƙari, mun ga cewa kuma an daina ba, babu ma wanda ya yunƙuri bare a ce an fita ɗin. Babu wani abu wanda yake makamancin fita wanda ya shafi wannan sallah. Mun yi sallolin mu a gida, mun ci abinci, mun gode ma Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan watan azumi lafiya. Ga mai hankali, yadda aka bullo da yadda aka taho game da maganan wannan coronavirus da aka yi a Najeriya baki ɗaya, in ka lura, Kaduna tana daga cikin inda aka fi samun ƙarancin yaɗuwar wannan cuta. Wannan abu kuma ya faru ne bisa ga umarni da mai girma ko kuma doka da mai girma gwamna ya ɗauka ya ba tun farko, ganin cewa an hana mutane fita da haɗuwa da matsaya matsaya a cikin taro, da hana tarurruka na biki da na suna da sauran tarurruka na ibada, domin mutane su kasance a cikin ƙoshin lafiya. Ai ba a baya ba, magana rashin abinci har yanzu ana yi, kuma har gobe har jibi mutane suna sa rai da zaton kila gwamnati za ta shigo ta ƙara taimaka musu.
Sunana Abdulaziz Umar Abubakar. To, da farko dai batun coronavirus ko COVID-19 da ake faɗi abu ne wanda yake tabbatacce, reality ne, is really. Haka abin da duk ake magana a kansa shine mutane kar su dinga haɗuwa da juna ba don komai ba, saboda me? Saboda a guje ma yaɗuwar wannan cuta. To yau sallah lokaci ne wanda an hana idi a garin Kaduna ba don komai ba, saboda ana tunanin cewa in aka haɗu za a haɗu da wanda suke da cutar nan da wanda ba su da ita. Mu haka muke kyautata zato, shi yasa gwamnati ta yi. Don haka muna kira ga al'ummar musulmi, yanda aka hakura ba a yi idin nan ba, aka yi wa shugabanni da'a, mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk wanda ya ma shugaba da'a ya min da'a ne, kuma wanda ya min da'a ya ma Allah da'a ne. To saboda haka mun gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan rana wadda ba a samu hayaniya ba, ba a samu komai ba, mutane sun yi haƙuri kamar yadda gwamnati ta ce. Muna fata mutane kuma su rage wannan haɗuwar da za ta jawo a samu wato wannan yaɗuwa ita ta wannan cuta ta COVID-19, kuma mu dinga kiyaye hannu, wato abubuwa. Mu dama musulmi an riga an san mu da wanke hannu a koda yaushe, sallah, kowace sallah sau a rana muna wanke hannu wurin sau nawa, duk sallah wankin hannu uku ake mata. To saboda haka mu ba mu da matsala insha Allahu. Almuhim dai shine kai ƙoƙari ka dinga sa sabulu kana karawa da shi, sannan kuma idan har kana da sanitizer ka wanke duk inda kaga ka gaisa da wani ko ka je kai wani abu, kai ƙoƙari ka ga cewa ka kiyaye.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu al'umma game da wannan sallah da aka yi.
Sunana Hajiya Aliya. To, alhamdulillah, tare da iyalaina da mijina a gida muka yi sallah.
To yaya kike ganin halin da ake ciki, musamman ga matan aure waɗanda ke matsa ma mazajensu sai an kawo abu dole a irin wannan lokacin da ake ciki?
Dole sai mun kai dukkanmu da mu da mazajenmu, sai mun kai hankalinmu nesa. Gaskiya a cikin halin nan da ake ciki sai mun daure, sai mun yi haƙuri da juna. Din yanzu an kulle su a gida, bayan da za su yi su fita su samu. Dole sai mun yi haƙuri mu zauna da junanmu lafiya. In Allah ya yarda komai zai wuce.
Sunana Muhammad Muhammad. To sallah, alhamdulillah, mun riga mun yi sallah gida, duk da yanayi ya zo mun tashi da ruwa, amma mun samu da mun yi sallah ne da iyalaina. Kuma alhamdulillah mun gode wa Allah da wannan yanayi da Allah ya kawo mu ciki na mun yi sallah cikin wannan dokoki na coronavirus da gwamnati ta sa. Masha Allah, mun bi dokoki da aka ce, ba mu je idi ba, amma mun yi sallah mu a gida. Kuma ina ƙara neman roƙon jama'a su masu bi dokoki da aka sa, tunda wannan cutan akwai. Duk da haka na mun gode Allah.
Sunana Maimuna Musa. A gida muka yi sallah. Mu da 'ya'yanmu gaba ɗaya muka yi jam'in saboda wannan cuta da muke gudu. Cutar nan mai suna COVID-19. To an hukuma ta ce mu zauna a gida saboda kariyar lafiyarmu. Musamman mu muna da 'ya'ya da iyalanmu, kar su fita waje Su samo cututtuka. Ina kira ga mata 'yan uwana da su yi haƙuri game da wannan zama.
Sunana Mustapha Getso. Alhamdulillah, mun yi sallah a cikin lockdown. Duk yanda Allah ya so ka, haka za ka ganka. Mun gode Allah, Allah ya sa haka wannan lockdown da muke ciki, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Insha Allah ko mata nan Allah ya da wannan abun nan da kan lokaci da mutahiri kamar ba taɓa yin shi a duniya ba.
Sunana Abdurrahman Dauda. Jama'a sun gudanar da sallah, gaskiya kowa alamun dan idan ka duba yanayin yadda za ga mutane, kowa ya sassaka kaya, eh, kai ka san an yi sallah. To amma sakamakon yanayin da abun ya zo da haka, to ba za dai mu ce dai ba mu so, mun san eh, saboda yanayin yadda gwamnati tana so ta kare jama'a, amma dai kan gaskiya sallan dai bata dai mana yadda muke so ba. To amma alhamdulillah, Allah ya kawo mana da wannan cuta da take takura ma jama'a.
Khadija, eh, a gida muka gudanar. Mun gudanar lafiya. Gaskiya babu daɗi dai a zauna a gida ka, amma saboda tsaron lafiya muna murna da wannan abu da muka zauna a gida.
Al'amin. Mun dai sallan mu dai alhamdulillah, amma dai zaman gidan da ba daɗi. Ai gwamnati kawai ai suna kare mu ne daga wannan cuta da ya bullo. Ina kiran ga al'umma ne don ku zauna a gida, in ba haka ba idan cutar corona nan ya fara shigowa zai yi spreading ne duka ga Zai yaɗu, zai ƙaru.
Zai yaɗu kenan.
Bashir, saboda El-Rufa'i ya kulle mu a gida wallahi. Mun gaji da zaman gidan ne, kulle mu yake a gida, ba abinci ba wannan. Wallahi ina jin ba daɗi wallahi kuwa.
Tun wannan za mu ce Ubangiji Allah ya amsi ibadojin da muka yi, da fatan al'umma za a bi doka a ci gaba da gudanar da bukunkunan sallah a gidaje. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye.